Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Welcome once again to this wonderful day 17 today of our Christmas Carol Hausa version. It's been wonderful. We appreciate the name of the Lord. We thank Him for helping us, for His grace to carry on with this program daily up to today is the 17th episode of this carol. We are back again to worship the Lord, to sing our hymns, to read stories about the birth of Jesus and his purpose for coming, to pray along with people, and to call it a day for today. Please come along with me and let's do this thing together. Let's do this thing together. Today is the 17th day, and it is by the grace and mercy of God, is the doing of the Lord. We are on air today. It's not that easy except by the grace of God, but His grace have kept us, and His grace will continue to see us through. We are specifically doing this mostly in Hausa because we are reaching out to so many people that may not have the privilege of understanding the message of Christ in English language. Millions of them, even though some may even be understanding English small, but not to the extent of understanding the message of Jesus Christ. And whether you are in English-speaking country, French-speaking country, we have people around the world, especially in Africa, in West Africa, Hausa is somewhat general. The country can be French speaking, but you have a lot of Hausa speakers there, places like Benin Republic, places like Ghana, places like Niger, Mali, you know, Chad, and the rest of them. And Nigeria here that is English speaking, Northern Nigeria in particular, so many tribes, but there is a general language, the Hausa language, that most people understand. So please help share this broadcast, help share this video so that you can be a blessing alongside with me to many. You don't know what God can use what you have done to do. You don't know what God can use your sharing to do. You don't know how many lives God can use this broadcast to touch. I don't know too. Somebody, it can be the hymn, it can be just a sentence, just a stanza in the hymn that can minister grace to him, that can determine his destiny between eternity in damnation to eternity with the living God. Some it may be the scriptural reading, some it may be the exhortation, some it may be the prayers, whatever. Whatsoever God decides to use this program, whosoever God decides to use to reach out to, please be available to make yourself available to get people to know about this program by helping to share, helping to like if you get it through my YouTube channel, Hannatu's Corner. In case you have not come across the rest of the program, you can visit my YouTube corner, Hannatu's Corner. You go to YouTube, click Hannatu's Corner, and you will see it and all the other videos, plus videos we have done on the issue of political state of people of northern Nigeria and the Hausa Christians, and that have been silenced for years. We are talking about them. We are taking this time, this month, to celebrate the month, celebrate the birth of our Lord Jesus Christ, and definitely we'll go back to that mission of emphasizing, creating awareness about the teeming population of Hausa Christians and their flight, and the people of northern Nigeria, politically speaking. The Lord will help us in Jesus' name. We are going to pray. Father, in the name of Jesus, we thank you so much for this wonderful time, opportunity, privilege to come again To go on with this 17th episode of the Christmas Carol in Hausa. Lord, Holy Spirit, take over this program. Let your angels advertise this program. Let it reach wherever you have proposed, you have determined that this program should reach in the name of Jesus. I depend on you to use me this moment to minister grace to all the hearers in the name of Jesus. In Jesus' precious name we have prayed. Ina maku maraba da zuwa once again. Kwana Hannatu, happy, happy, happy Sunday. Yau Lahadi, dukanmu mun yi sujada, lokaci ne na Christmas carol. So akwai Christmas carol ko ina yanzu, wasu ma kila yau, wasu ma yau da yamman nan za a koma church kuma a yi Christmas carol. Ubangiji ya sa albarka wannan wata da wannan lokaci ya shiga gidan kowa a cikin sunan Yesu. So za mu fara yau. Ina so a ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing, a ci gaba da sharing kamar yadda aka saba ta YouTube, ta Facebook, ta inda aka duk inda wannan sako ya zo a cikin sunan Yesu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba inda muka tsaya. Dalilin da yasa nake cewa ka taimaka, ki taimaka a ta sharing, ba mu san inda Ubangiji zai kai wannan ba mu san iya wa'anda Ubangiji zai musu alheri na raba su da madawwamiyar wurin halaka zuwa madawwamin wurin hutawa. Ba mu sani ba, naka dai kai sharing kawai. Ni ma ina iya nawa ƙoƙarin ne. Ban sani ba, wasu kila ta waƙoƙi, wasu ta karatu, wasu ta ɗan gargaɗin da muke yi. Ubangiji shi ya san komai. So za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba. Hymn number 91, za mu fara da waƙa ta 91, littafin waƙoƙi. Hymn number 91, Jesus My Savior to Bethlehem Came. Jesus My Savior to Bethlehem Came. Aka haife shi a Baitalami, Yesu ɗan Allah ya zo duniya. Abin al'ajibi, ƙaunatarsa ya sauko domina. Hallelujah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aka haife shi a Baitalami, Yesu ɗan Allah ya zo duniya, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina, ya sauko domina, ya sauko domina. Abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina. Can bayan birni a kan gicciye, Yesu ya mutu ya kwaba da rai, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina, ya mutu domina, ya mutu domina. Abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina. Da na yi nisa da Allah sosai, can cikin jeji na ɓata sarai, abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni. Abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu.
Ya cece ni. Yesu ya koma a wurin Uba, amma zai dawo a duniyan nan. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa. Hallelujah. Hymn number 79. La, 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 la. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahuda, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya. Gama daga cikinki mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensa, da mutane sun raina ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku, yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa girma daraja ga yaron aka bayar, ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami. Ba waninsa a duniya, maɗaukaki ne shi. Hymn number 75. La, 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 la. While Shepherds Watch, While Shepherds Watch. That is the tune. Mu zo mu gaida Almasihu Yesu mai cetonmu. An daɗe ana jiransa, ya ziyarto mu yanzu. Ya zo da kalmar fansarmu, ya zo da gafara. Ku ɗauraru da zunubi, ku rera sunansa. Ya fito gidan Ubansa, ya zo da warkarwa. Ku masu ciwon zuciya, ku sheƙa wurinsa. Ba za mu daina yabo ba, ya Ɗan Maɗaukaki.
Ka jin labarinka. Hymn number 74. La, la, la. La, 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 la. O come all ye faithful. O come all ye faithful. Mu zo duk mutane amintattu na Allah. Yau cikin Baitalami mai ceto ya zo, tauraron gabas, tauraron asubahi. Mu kawo masa yabo, mu kawo masa ƙauna, mu shaida nasa suna Emmanuel. Mu zo duk mutane amintattu na Allah, yau cikin Baitalami mai ceto ya zo. Tauraron gabas, tauraron asubahi, mu kawo masa yabo, mu kawo masa ƙauna, mu shaida nasa suna Emmanuel. Gashi marar iko da jiki na ƙanƙanci, duba ya ɗauki dukan tabi'armu. Hasken mutane, hasken dukan duniya, mu zo da kayan ƙanshi, mu zo mu rera waƙa, mu zo mu yabi Yesu Emmanuel. Alhamdu ga Yesu, ya Yesu mun gaishe ka, muna sujadar mu gare ka a yau. Kalmatullahi, bayyanuwar mai iko, mu ɗaukaka sunanka, mu yi maka sujada, mu ba da duk sarauta Emmanuel. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hymn number 7878. Hark the Herald Angels Sing. Hark the Herald Angels Sing. Yau an haifi Almasihu ɗan maɗaukaki ya zo, yau Emmanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma ta nan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Hallelujah. Budurwa ta haifi ɗanta, shine ɗan mai tsarki, Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada, girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajibi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. La, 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 la. Yau an haifi Almasihu, ɗan maɗaukaki ya zo. Yau Emmanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa nan ya Budurwa ta haifi ɗanta, shi ne ɗa mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada, girma da ɗaukaka nasa ne har abada. Girma da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajibi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ubangiji mai girma ne, Ubangiji ya isa yabo, Ubangiji ya isa ɗaukaka. Za mu yi karatunmu, mun fara muna duba littafin Ishaya. Annabi Ishaya yana ɗaya daga cikin annabawan nan da Ubangiji ya amfani da shi sosai, ya yi annabci, annabci bisa annabci, annabci kan annabci game da haihuwar mai ceto, game da haihuwar almasihun Allah, game da haihuwar sarki, sarkin sarakuna da zai sauko. So za mu ci gaba, za mu sake karatu littafin Ishaya Sura 9 ɗin nan, maganar haihuwar sarkin salama. Sura 9 daga aya ta fari ya fara: ba sauran baƙin ciki ga wadda take shan azaba. Da an ƙasƙantar da ƙasar kabilan Zabaluna da na Naftali, amma nan gaba wannan jiha za ta sami daraja tun daga Bahar Maliya zuwa gabashin ƙasar a wancan sashe na Urdun, har zuwa Galili kanta, wurin da ba baƙi suke zaune. Jama'ar da suke tafiya cikin duhu sun ga babban haske, suka zauna a inuwar mutuwa, amma yanzu haske ya haskaka su. Ka ba su babban murya, ya Ubangiji, ka sa su yi farin ciki. Suna murna da abin da ka aikata, kamar yadda mutane suke murna sa'ad da suke girbin hatsi ko sa'ad da suke raba ganima. Gama ka karya karkiya da ta nawaita musu, da kuma sandan da ake dukan kafaɗunsu da shi. Kai ne, ya Ubangiji, ka kori al'ummar da ta zalunci jama'arka ta kuma zambace su, daidai da yadda da ka kori rundunar sojojin Madayana tintini. Takalman sojojin da suka kawo yaƙi da dukan tufafinsu da suka birkiɗe da jini za a ƙone su da wuta. Ga shi an haifa mana ɗa, mun sami yaro, shi zai zama mai mulkinmu, za a kira shi Mashawarci, Mai Al'ajibi, Sarki Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Sarautar ikonsa za ta yi ta ci gaba, mulkinsa zai kasance da salama kulla yomi. Zai gaji Sarki Dauda ya yi mulki a matsayinsa, zai kafa mulkinsa a kan adalci da gaskiya.
Tun daga yanzu har zuwa ƙarshen zamani. Ubangiji mai runduna ne ya yi niyyar aikata wannan. Hallelujah. Ubangiji ya sa ma karatun maganarsa albarka. A nan wurin za mu ga Annabi Ishaya ya fara da nuna yanayin yadda mutanen halin ƙaƙanikayi, halin matsuwa, halin duhu, halin zama cikin baƙin duhu, da bauta, da karkiya da mutanen nan suka samu kansu. Da mutanen Isra'ila, yana kwatanci ne da amfani da mutanen Isra'ila da mutanen Zabaluna da Naftali, kamar ishara ne, kamar hoto ne da yake nuna ainihin zamantakewa, ainihin yanayi na mutanen duniya ga baki ɗaya. Ainihin irin tsananin rayuwa da mutanen duniya suka samu kansu a ciki tun daga lokacin da zunubi ya shigo cikin duniya. Tun lokacin da Adamu ya yi kuskure da Hawwa'u suka ci itacen nan, ɗiyan itacen nan da Ubangiji ya ce kada su ci, gama ranar da suka ci za su mutu lallai. Daga wannan lokacin mutuwa ba mutuwa suka yi ba ta jiki, ba ɓingirewa suka yi ba suka faɗi aka binne su, a'a. Mutuwa ce ta ruhaniya. Mutuwa ce ta rabuwa da mahalicci, ta rabuwa da zumunta da mahaliccinsu. Kafin wannan lokacin, Ubangiji Maɗaukaki yana zuwa kowace yamma ya yi zumunci da su, ya yi zumunta da su, ya yi hira da su, ya koma. Ya san inda suke, wurinsu yake zuwa. Su ba su san inda yake ba, ba su san daga inda yake zuwa ba. Da zumuntan nan ta lalace tsakanin Adamu da Hawwa'u da Ubangijinsu mahalicinsu, daga nan shi kenan ba su ƙara ganin mahalicinsu ya zo musu ba, ba wata hulɗa kuma tsakaninsu da mahalicinsu, saboda a ruhaniyance sun mutu. Kuma ba su san inda za su je su same shi ba, su nemi gafara, su ba shi haƙuri, su duk abin da za su yi su nemi gafara, ba su san inda za su neme shi ba. Halin da ɗan adam ya samu kanshi a ciki kenan. Ɗan adam bai san inda zai je ya nemo Ubangiji ba, bai san inda zai je ya haɗu da mahalicinsa ba. Ɗan adam ya fara kame-kame. Of course, maƙiyan ɗan adam kuma wa'anda dama su sun zama 'yan halaka, halakakku ne, su ma suna so su samu ƙarin mutane cikin halakarsu, wato Iblis da maƙarrabansa, miyagun ruhohi, suka yi ta ruɗin 'yan adam. 'Yan adam na kowane kabila da kowane kala, da 'yan ƙasar Sin, da Indiyawa, da Larabawa, da 'ya'yan Isra'ila kafin su zama 'ya'yan Isra'ila, 'ya'yan Ibrahim, zuriyar Ibrahim, da Turawa, da mu baƙaƙen fata, da kowane irin kabila za ka yi tunani. Kowa duk inda wani al'amari na ruhaniya ya ɓullo mashi, ya ce ga yadda za ku yi, mutanen duniya haka ake cikin duhu, duhu dindin. Kana neman a ce ba fitila a ɗaki, a ce ba wuta a ɗaki, ba lantarki a ɗaki, sannan kana neman wani abu mai daraja, kana neman wani abu mai ɗaukaka, ko zinari, ko azurfa, ko dai wani abu mai daraja sosai cikin ɗaki. Ba wuta, ba hannunka handset, ba handset ɗinka ba caji, ba wuta. Lalibe za ka yi ta yi a ɗaki. Lalibe ne, lalibe ne, lalibe ne, lalibe ne, kuma haka gama lalibanka, zai yiwu haka gama lalibe lalibanka ba za ka taɓa samun wannan abin ba. Shi ne halin da ɗan adam ya samu kansa a ciki, lalibe ne ake. Duka addinan duniya, duka kafin zuwan Yesu Almasihu, kafin Ubangiji Allah ya fara, ya fara da kiran Ibrahim daga ƙasar Kaldiyawa.
Wadda take ƙasar Iraki a yau yadda muka santa. Ya fara da kiran Ibrahim daga wata ƙasa da ake kira Ur ta can Kaldiyawa, domin shi Aramaic ne, Bakaldiye ne da yaren Aramaic, shi ba Balarabe ba ne. Ya kira shi ya tafi ƙasa da zai nuna mashi can, can zai yi mashi al'umma. Ubangiji yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta shiri, shiri, tsara bayan tsara, shekaru bayan shekaru, yana shirin wannan ceto na ɗan adam. Domin ɗan adam, duk wani addini da kake ji mutane na yi, lalibe ne ake. Lalibe ne cikin duhu. So a nan Annabi Ishaya ya ce mutanen da ke, to duk wanda ke lalube cikin duhu dole ya zama cikin baƙin ciki, dole ya zama cikin rashin salama, domin kana laluban ka ga abu kuma baka samai ba, kuma cikin duhu kake. Duk ma wanda zai zo ya taimake ka, kana cikin duhu, ina ma zai ganka ya taimaka maka? Shi yasa Ubangiji mahalicci da kansa dole da lokaci ya kai inda zai zo ya kammala ceton ɗan adam, dole ya zo da kansa. Shi ya san inda ɗan adam yake, dole ya zo da kansa ta wurin Yesu Almasihu. Ya sako da kansa, ya bi ta ka'ida, ka'idar haihuwa, ka'idar shigowa. Baya ga Adamu da Hawwa'u, duk wani mahaluki ɗan adam da ya zauna duniya, haihuwar shi aka, ya bi ta mahaifar mace. So Yesu ma bai karya wannan ka'idan ba, ya biyo ta mahaifar mace, ya ɗauki kamannin mutum. Shi yasa za ka ce Yesu cikakken mutum ne 100%. Kuma a ruhaniyance cikakken Allah ne 100%. Cikakken mahalicci ne maɗaukaki. Kamar yadda annabci ya ce, sunayen shi ya nuna ko shi wane ne. Sunayen da aka ce za a kira shi, aka ce za a kira shi da sunaye, za a kira shi da sunaye kamar haka da muka gani jiya. Za a kira shi mashawarci, za a kira shi mai al'ajibi, za a kira shi Allah mai iko duka, za a kira shi Uba madawwami, za a kira shi Sarkin Salama. Hallelujah. Ya zo ya kawo salama, Uba ne madawwami, ya zo ya kawo salama. Bari salama nan ta kasance a rayuwarka, da kai da ni da ke, dukkan wanda ke sauraron wannan bidiyo. Duk lokacin da bidiyon nan ya zo gare ka, bari salama nan da Yesu ya kawo ta sako bisa rayuwarka, ta zama da amfani a rayuwarka a cikin sunan Yesu. So kowane mutum, kowane ɗan adam, amma annabin Ubangiji a lokacin yana a ƙasar Isra'ila, da Isra'ilawa, Yahudawa yake magana, amma abin da ke faruwa da su a wannan lokaci iri ɗaya ne da abin da ke faruwa da duk wani mahaluki a duniya. Ya ce da jama'ar da suke tafiya cikin duhu sun ga babban haske. Ana nan ana ta tafiya cikin duhu shekaru bisa shekaru, shekaru bisa shekaru, shekaru bisa shekaru, tsakanin Adamu zuwa har ya zuwa Yesu Almasihu, shekaru ne sun kai 4000. Shekaru ne sun kai 4000. Tsara bisa tsara, tsararraki, shekaru bisa shekaru, a haifa, a tsufa, a mutu, a haifa, wasu suna tsufa suna mutuwa, wasu suna zuwa. Tsakanin Adamu da Hawwa'u da zuwan Yesu Almasihu shekaru 4000. Haka jama'ar duniya suka zauna cikin baƙin duhu. Aka ce jama'ar da suke tafiya cikin duhu, sai ga babban haske ya zo. Shi yasa da aka haife shi, tauraron shi kawai, masana taurari da suka ga tauraron a sararin sama sun san wannan abin tun da aka yi duniya bai taɓa faruwa ba. Tun daga kakannin kakanni masana taurari, wannan tauraron bai taɓa bayyana ba. Babban haske ya bayyana ga mutanen da ke zama cikin duhu, da mutanen da ke zama cikin inuwar mutuwa, amma yanzu haske ya haskaka su. Cikin duhu, cikin inuwar mutuwa, haka jama'ar duniya suke kafin Yesu ya zo.
Zuwan Yesu ya kawo haske, ya haskaka su, ya haskaka duhunsu, ya haskaka baƙin duhun mutuwa da ya musu kaka gida, da ya zama musu ƙangi. So me ya faru? Ya ce, ka ba su babban murna ya Ubangiji, ka sa su yin farin ciki. Murna da farin ciki da zuwan Yesu ya kawo, aka ce domin suna murna abin da ka aikata. Murnan nan kamar a ce mutane ne suke murna sa'ad da kamar a ce mutane na girbi. In mutane na girbin hatsi, suna girbin gonarsu, suna girbin amfanin gonarsu, suna kawowa gida, cike suke da farin ciki. Wa'anda suka je yaƙi suka kwaso ganima, suka zo suna rarraban ganima da suka samo, cike suke da murna. Aka ce murna ta zama kamar haka. Zuwan Yesu haka kuma yake har yau har gobe. Yesu bai daina zuwa cikin rayuwar mutane ba. Yesu, ina so ka kalli kanka, kai karan kanka, ke karan kanki, banda garinku, banda ƙauyenku, banda 'yan uwanku, banda danginku, kai karan kanka. Idan ka samu kanka cikin zama cikin baƙin duhu, ka samu kanka zama cikin ƙangi, hasken Yesu ya zo. Idan za ka bari hasken nan ya zo rayuwarka, za ka yi murna da farin ciki da za su zo maka, zai yi kamar wanda yake kwaso amfanin gona daga gona zuwa gida. Me yasa ya ce, gama ka karya karkiya da ta nawaita musu? Wa'anda ke cikin baƙin duhu, wa'anda ke cikin inuwan mutuwa, karkiya ce ta ɗaɗɗaure su a ciki. Domin da son samu ne, ba wanda zai zauna cikin baƙin duhu, ba wanda zai so ya zauna cikin inuwan mutuwa, sai dai in an ɗaure shi a wurin. Akwai karkiya da ta ɗaura ɗan adam shekara da shekaru. Zuwan Yesu ya kawo karyewar karkiyan nan. Hallelujah. Wannan annabcin Annabi Ishaya na magana da mutanen Zabaluna da Naftali, mutanen Isra'ila, amma yana domin mutanen Isra'ila gaba ɗaya Ubangiji ya yi tafiya da su. Abubuwan da ya ta yi da su yana zama kamar inuwa, kamar ishara, kamar abubuwan da ya yi shirya ya yi ne da mutanen duniya gaba ɗaya. Hallelujah. Domin Yesu Almasihu ya zo domina, domin ka, domin kowa, da ni da kai da ke da kowa da kowa. Hallelujah. Idan kana nan kana saurare na baka karɓi Almasihu, bambanci tsakanina da kai kawai shine ni na karɓi Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji na da mai ceto na, kuma yana bi da rayuwata, kuma wannan salama da ake magana na ina da ita. Hallelujah. Wannan karyewar karkiya a rayuwa, ni ma na tawa rayuwar duk da ya shigo rayuwata ya karya duk wata karkiya ta bautar Iblis, duk wata karkiya ta bautar baƙin duhu na mutuwa. Ubangiji ya kawas a rayuwata. Haka nake so Ubangiji shi ma in zaka bashi dama, in zaki bashi dama, ya kawar a rayuwarki. Wannan lokaci da muke murna da farin ciki na zuwan Yesu Almasihu, bari ya zama wa za ka nuna wa ƙauna, wa za ka yi wa kyauta, wa za ka ziyarta, wane mutum ne mara galihu da za ka kai masa taimako. Hallelujah. Shi ne ruhun wannan wata, ruhun ƙauna, domin gama Allah ya yi ƙaunar duniya har ya aiko da ɗansa. Ya kuma sa wannan ƙauna cikinmu, mu yi ƙaunar duniya, mu yi ƙaunar mutane, mu ga me za mu yi. Wace 'yan rawar za mu taka ko mu ƙanƙantarta. Ni na Hannatu, 'yar uwarka, 'yar uwarki, 'yar uwarku, 'yar tawa rawar nike takawa nan wurin. Hallelujah. Nike zuwa kowane rana da Christmas carol in taka tawa 'yar rawar kaɗan. Nuna ƙaunar Almasihu. Hallelujah. What do you do? The prophet Isaiah said, people that were in darkness, under the shadow of death, great light have come. That is what the coming of Jesus is showing. Great light have appeared. Great light have come. Jesus came and broke every yoke.
Jesus came to set the captives free. If you are listening to me, you are under one yoke or the other, you can be free even today. You can be free because Jesus have not finished the work of setting people free. As long as there are people that need salvation, as long as there are people that are yet to receive Jesus as Lord and Savior, there are still people suffering under different bondages, and his power is available, his love is available, he's always available to help, available to deliver, available to set free. Hallelujah. That is the spirit of the season. Think of who you can reach out to. Think of what you can do to contribute your quota to the joy of somebody. Let it be that by reason of this Christmas, somebody somewhere will rejoice thinking about you, thinking about what God have used you to do. Hallelujah. Bari ya zama cewa wani wannan Christmas din, kila wani yana can ya karaya, kila wata tana can ta karaya. Me ma amfanin rayuwa? Me ma nike rayuwar nan ma, me ma a cikin rayuwa? Kana iya zama mai ƙarfafawa, kana iya zama abin amfani hannun Ubangiji, ka je ka ba da kalmar ƙarfafawa, ka yi taimako na ƙarfafawa. Shi ne ruhun wannan yanayin, wannan watan mai albarka, wata nan koyaushe ya kamata muna nuna ƙauna, koyaushe ya kamata muna tafiya cikin ƙauna, amma wannan watan muna yi da tunawa da cewa gama Allah ya yi ƙaunar duniya har ya aiko da ɗansa ya zo domin zunubanmu, ya zo ya kawo, ya yi aikin ceto, ya kawo gafarar zunubai, ya sa ɗan adam yanzu kuma ba lalube ba, tun da mu san inda yake ba, shi ya san inda muke, ya sauko domin mu. Hallelujah. Ina faɗi, na saba da cewa zunubi, amin, bambanci tsakanin bangaskiyar Krista da sauran addinai shine sauran addinai abubuwa ake sawa ka yi, ayyukan addini, in ka yi kaza, ka yi kaza, ayyukan ibada wanda za ka kai ga Allah. A'a, Christianity, Allah da ya ga ɗan adam ba zai iya kaiwa gare shi ba tunda bai san inda yake ba, shine ya sauko domin ɗan adam. Hallelujah. Kafin ya zo, mu ne masu layya, mu ne masu ba da rago, mu ne masu zuba, ba da hadayu na raguna, na dabbobi. Da ya kai lokaci Yesu ya zo, Ubangiji ya ce ga Yahaya mai baptisma ya ce ga ɗan rago na Allah mai ɗauke zunuban mutane. Ɗan rago na Allah, Yesu Almasihu, ɗan rago ɗaya tak ya isa. Da kowace shekara hadayar raguna ake yi, amma Ubangiji ya zo ya kawo nashi ɗan ragon ɗaya tak, ya isa gafarar zunubai tun daga lokacin Adamu har ya zuwa zamaninmu, har zuwa ƙarshen wannan zamanin, har zuwa ƙarshen wannan zamanin. Ubangiji ya sa wa maganarsa da muka ji albarka. Idan Ubangiji ya yi magana da kai, ya yi magana da ke ta wurin wannan bidiyo, Ubangiji abin da yake buƙata biyayya. Abin da yake buƙata biyayya. Aikin shi bai ƙare ba, yana da rai har abada. Shi yasa yake jin addu'a, shi yasa yake ansa addu'a. Kana magana da Allah mai rai. Ba kana addu'a ba ne ba kana tunanin to wanda to da wa ma nake magana ne. Kullum, kullum addu'a, kullum ina addu'a. Wasu so ɗaya a rana, wasu so biyu a rana, wasu so uku a rana, wasu ma so biyar a rana, wasu so huɗu a rana, wasu ko ma so 10 kai addu'a a rana. Ubangijin nan da kake wa magana yana jin ka? Ya taɓa magana da kai? Ka taɓa sanin lallai lallai shi ne yana tare da kai? Hallelujah. Tambaya ce za mu yi wa kanmu. Idan baka sani ba kuma kana saurare na yau, you are listening to me, you don't know whether if right now something will happen and you leave this world, you don't know where you will end up. It is time to say, "Jesus, I repent of my sin. I invite you to come into my life. Be my Lord and personal Savior. I will obey you from now henceforth. I will live for you forever." Idan kana nan, kina nan, Kin sani tabbas, ka sani tabbas, mutuwa tilas, mutuwa dole, in ta zo ba makawa. Gidan sarki tana shiga ta ɗauka, gidan shugaban ƙasa tana shiga ta ɗauka, gidan gwamna tana shiga ta ɗauka, gidan talaka ta ɗauka, a kasuwa ta ɗauka, a asibiti ta ɗauka, a kan hanya ta ɗauka, a gidaje ta ɗauka. Ba makawa in lokacin in hidimar da Allah ya turo ka kai a duniya ta ƙare, dole ka tafi. Wasu ma ba su ma ƙara hidima, ba su ma gama hidiman ba, wasu ma ba su ma fara hidimar ba, amma sun mutu. Idan yau kana tunanin yanzu idan na kwanta na mutu ina za ni? Ba ka da tabbas, baka san yadda Allah zai da kai ba, baka san inda za ka ba. Ya nuna cewa ba ka da ceto tukuna. Ya nuna cewa kana buƙatar ka karɓi Yesu a matsayin Ubangijinka da mai cetonka. Domin a can cikin birnin zuciyarka, a can cikin allon zuciyarka zai baka tabbaci. Da zaran ka yi haka, salama da kwanciyar rai da ke zuwa da ceto za ta zo, zai baka tabbacin cewa lallai lallai ka shiga zumunci da mahalicinka, lallai lallai kai ba sauran tsoron mutuwa. In yanzu ma ta zo ta zo, ka san inda za ka. Ubangiji ya taimake mu. So za mu yi rera waƙa, sannan sai mu yi addu'a, sannan sai mu rufe wannan program na yau. Ubangiji ya ci gaba da haɓaka sauran. Joy to the world, the Lord have come. La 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 la. Yesu ɗan Allah, yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama, ku taimake mu waƙa, yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu, yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabanka, mu yi maka sujada, mu girmama sunanka, mu girmama sunanka, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo. Mu durƙusa gabanka, mu sa maka albarka. Mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ce zuciyata, ya Yesu yau ka zo, ya Ruhu ina roƙo, ka kawo shi a wurina, ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Hallelujah. We are going to be praying for needs. We pray for the needs of people and we pray for our nation, Nigeria, at this moment, this month of December. Nigeria needs the mercy of God. Nigeria needs the help of God. Nigeria needs the intervention of God. We pray for our leaders. We trust God that God will use them to turn things around, the wisdom they need, the knowledge they need, the understanding they need to handle the affairs of this nation. Let's pray again that God will put his fear in the hearts of our leaders, from the president to the least, that by the fear of God, they will carry out the work of their office. And if they carry out the work of their office in the fear of the Lord, then the nation will be healed. Then the nation will do well. But if they don't have the fear of God, they are just there for themselves. People are suffering, people are dying Of suffering, hunger, sickness that can be cured, but no money to buy medicine. Let's pray. We are going to pray for the nation. The Lord will help us. So I believe that the remaining part of this Christmas carol Hausa will be praying for that. Za mu yi addu'o'i, za mu yi addu'o'i domin bukatun mutane. Kana duk inda kake za ka taimaka. Za mu yi addu'a kuma domin ƙasarmu Najeriya nan inda muke da kuma duk inda ba kwanciyar hankali a ƙasashen duniya. Za mu yi addu'a musamman inda muke a Najeriya, muna buƙatar warkewa, muna buƙatar Ubangiji ya cika shugabanninmu da tsoronsa cikin zuciya, su yi aikin da Ubangiji ya ba su a ofisoshinsu cikin tsoronsa. Idan sun yi aiki cikin tsoronsa, ƙasar za ta samu lafiya. Father, in the name of Jesus, I lift up before you everyone under the sound of my voice and everyone that will come across this video. Lord, you know the situation, you know the needs. Wherever he or she needs you to touch in his or her life, Father, touch your people. Bring healing, bring deliverance, bring liberty, bring answer to the question, to the difficult situation and long-standing issue that is causing a reproach over their lives. Father, bring an end to it in the name of Jesus. The remaining part of this year, Lord, make a way for your people where there seems to be no way. In the name of the Lord Jesus Christ. Father, we pray for this nation, this nation, Nigeria. Have mercy. Forgive the sins of this nation, Nigeria. Forgive us our sins. Deliver us from every slavery situation in this nation. Deliver us from living in abundance and yet suffering lack. In the name of our Lord Jesus Christ. Put your fear in the hearts and mind of the people in authority and help them to rule in the fear of you in the name of Jesus. Uba, muna miƙa maka wannan ƙasa tamu Najeriya da duk kuma sauran ƙasashen duniya wanda suke cikin halin ƙaƙanikayi. Ubangiji, ka ziyarce su, ka sa tsoronka cikin zukatan shugabanninsu. Shugabannin Najeriya, ka sa tsoronka a cikinsu, su yi mulki cikin tsoronka. Ubangiji, ka taimaki wannan ƙasa, ka fito da wannan ƙasa daga cikin halin ƙaƙanikayi da ta samu kanta a ciki. Ba wani mahaluki da zai iya taimakon wannan ƙasa sai kai kawai. Bari ka yi sauko da taimako a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai ceto muka yi addu'a. You are here and you want to say, "'Yar uwa, ki bi da ni addu'a karɓar Yesu Almasihu. 'Yar uwa ta Hannatu, bi da ni, ni ma ina so in karɓi ceton Yesu." Wannan lokaci ne domin ka. Yayin da zan yi addu'a, sai ka maimaita abin da na faɗa. In na gama kuma zan yi addu'a maka addu'a, maki addu'a. Zan yi addu'a domin duka waɗanda suka karɓi ceton Almasihu yanzu a cikin sunan Yesu. So ka maimaita wannan addu'a. Ya Ubangiji Allah mai iko duka, Sarkin salama, Sarkin sarakuna, mai samaniya, mai iko duka, na tuba daga laifuffukana, na tuba daga zunubaina. Na yi imani da cewa lallai Yesu shine Almasihunka. Na karɓi Yesu yau a matsayin Ubangijina da mai cetona. Daga yau ni na Yesu ne. Ka rubuta sunana, ya Ubangiji, cikin littafinka na rai. Ka cika ni da Ruhunka mai tsarki. Ka taimake ni in yi tafiya irin taka. A ƙarshen rayuwata bari in kasance a gidanka na har abada a cikin sunan Yesu. Na gode, ka ji ka amsa mani. A cikin sunan Yesu na yi addu'a. Yanzu zan yi addu'a domin ku duka. Uba, ina miƙa maka duka wa'annan da suka yi wannan addu'a ta karɓa Almasihu, wannan addu'a ta tuba. Ubangiji, ka karɓe su. Ubangiji, ka rubuta sunansu cikin littafinka na rai. Ubangiji, ka cika su da ikonka na Ruhu Mai Tsarki. Ka ba su ikon zama rayuwa irin taka cikin wannan duniya mai baƙin duhu, cikin wannan duniya da ayyukan duhu na ƙara haɓaka. Ubangiji, bari su haskaka haskenka a cikin sunan Yesu. Uba, ka bi da su zuwa ikkilisiyoyi inda, Ubangiji, za a cishe su da maganarka, Za su yi girma cikin saninka a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai cetonmu na yi maku addu'a duka. Amen and amen and amen. Hallelujah. I congratulate all of you that have been able to reach this moment as we come to the end of this episode today. Until I come your way again tomorrow, by the grace of mercy of God, He will keep us alive and in sound health to come and continue as we round up with this song, song number 84. Then we share the grace, then we are done for the day. La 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 la. Ga labarin daren nan, ƙasar can aka haifa mana ɗa, sai mu yi ta murna murna, sai mu yi ta murna murna, aka haifa mana ɗa cikin ƙasar gabas can. Shi ne kyautar Allahnmu domin mu, jariri mai cetonmu. Lallai muna murna murna, lallai muna murna murna, jariri mai cetonmu, kyautar Allah domin mu. Hallelujah. Bari mu gode wa Ubangiji yadda ya taimake mu. Uba, mun gode maka, muna matuƙar godiya yadda ka taimake mu. Ka ba kowa ikon baza wannan bidiyo, ikon saurare kuma da aikatawa abin da ka faɗa ta baki na, Ubangiji, a cikin sunan Yesu. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit abide with us now and forevermore. Amen. Bari alherin Ubangijinmu Yesu Kristi da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da mu daga yanzu har abada. Amen, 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 amen. Thank you and bye. Hallelujah.